Shehi Mai Fanfalaki na Bauchi, akwai lokacin da ya zo, an gane shi ko? Yana karanta wannan littafi a gidan rediyo. Abin mamaki, sai ya zo, duk inda ya zo aka ce a ƙarshen babi Shehu Usmanu zai tawassuli da manzan Allah, bijahihi indaka waffiqna bi ittiba'i sunnati nabiyina bijahihi indaka. Shikenan, in ya zo wurin sai ba zai karanta ba, sai ya ɓoye. Sai ɗalibansa suka tambaya me yasa, sai ce ai wannan ana yin tawassuli ne da annabi, wannan wai uzuri ne za a yi wa Shehu Usman bin Fodiyo, saboda tun da shi ne ba hali a kafirta shi. Allah, ka duba son zuciya. To saboda haka su ana amfani ne da mutumin da yake jin tsoron Allah, shi ake tunanin zai yi adalci, amma mutumin banza ba a taɓa tunanin zai yi adalci ba. Saboda haka yanzu su sun tabbatar ba sa kan sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda suke yi, za su ɗauki abinda suke so sai su nuna wa mutane cewa shine sunna. Abinda ba sa so, komin kensa, wannan abun ba sunna bane. Allahumma sai in kaɗan daga cikinsu wanda Allah yake son su, watakila in mutum ya zo kusan mutuwa sai ka ji yana cewa jama'a da Allah a daina fada da maulidi, don maulidin nan akwai albarka a cikinsa, in mutum ya haɗa ka da annabi to gabaki ɗaya ka yi fada da manzan Allah kenan. To wannan watakila akwai wani haske tattare da shi. Ai mun san wani wanda ya faɗi wannan, ya zo dab zai mutu sai ya yi taraju'i daga wannan mummunar aƙidar, ya ce a daina zagin maulidin manzan Allah, ya ce a daina cewa kar a ziyarci Annabi Muhammadu in an je Makka. Ya ce saboda wannan yana gwada maka daga Makka in an ce za ka je Madina kar ka ziyarci manzan Allah, ko ka so ko ka ƙi, an haɗa ka faɗa da Annabi Muhammadu. A cikin Wahabiya fa faɗi wannan maganar. Kaga ya yi shekara wajen 70 yana da'awa, bai gane wannan abun ba sai kusa da ƙarshe. To wannan shi yake gwada mana sainin cewa na bayan duka dama a halake suke. Ina fata an fahimci wannan. Sannan abu na biyu, son zuciya. Akwai rubutun da na yi akan maganar musabakan Qur'ani. Musabakan Alqur'ani, in muka bita da kyau za mu ga cewa Albani da kansa abin da ya faɗa, ya ce ƙimar ne, caca ne. Albani ya ce shi wannan ɗin caca ne yin musabakan Ƙur'ani. Amma me yasa dukkanin Wahabiyya ba wanda yake fitowa yana faɗa wannan maganan, sai dai wanda ya faɗa da wani a ciki yana so ya ɓata ma wani rai ba dan Allah ba, sai ya fito ya ce a to ai musabakan ma kaza ne, ai abu na din ma kaza ne, amma kuma da bai fito ya faɗe ta tsakaninsa da Allah ba. To saboda haka mu gode ma Allah subhanahu wataala, wayannan mutane babu Allah a zuciyarsu, kuma dukkan abin da suka faɗa, kamar yadda Malam Muhammad Nasir ya faɗa yanzu, ai ga masallaci, manzon Allah ya faɗi ma irin ladan da za a ba wa mutumin da ya sujjada a yashi, ko ba haka bane? Humrun ni'am, ko ba haka manzon Allah ya faɗa ba? Za a baka jajayen raƙuma wanda ya sujjada a yashi. Amma abin mamaki sai ga kafet ga komai, amma wannan ɗin ba za a ce masa bidi'a ba, ya an wanke ta saboda ba yanda za a yi in an sa yashi mutane ba zo sallah wajen ba, ko ba haka ba? Sai suka gyara ta suka ce wannan abin sunna ne, ai kaza ne, ai kaza ne. Kuma gashi tafsirin Qur'ani shi ma manzan Allah bai yi ba, sai kaga sun gyara shi. Kenan duk abin da suke so sun zama kamar Yahudawa ne. Lokacin da aka ce za a sa su a wuta sai suka ce lan tamassana naru illa ayyaman ma'duda. Saboda haka su sun riga da sun yi wa kansu stamp, ba za su shiga wuta ba sai dai wasu 'yan kwanaki. To haka ma wa'annan su tunaninsu su ne kawai ahlu sunna, duk wanda ba su ba su ba ahlu. Saboda haka su Sha'abullahi Muktar ne. Da haka alhamdulillahi mun gode Allah. Babban abin da muke jin daɗi, tun muna duniya ba mu mutu ba, sai gashi a cikinsu suke gayawa. In kaga munafuki to a cikinsu ne, in kaga mutum wanda yake son zuciya to daga cikinsu ne. Akwai wanda ya ce ƙungiyar ma da ita da kamfanin fiye wata ɗaya ce, business ne kawai, ba wani abu a ciki. Da Allah an faɗi wannan ko ba faɗa ba wucin nan ba. To saboda haka mun gode ma Allah, tunda tun ba a mutu ba an fahimci wannan ƙungiya ƙarya ce, an fahimci wannan abun da suke yi duka ƙarya suke yi. Saboda haka ba zan tsawaita ba. Allah subhanahu wata'ala ya ƙara tabbatar da mu akan gaskiya. Wannan ɗariƙan mu ta Tijjaniya ɗariƙa ce ta ahlullahi, kowa ya riƙe ta da kyau.
Kar mu zama 'yan supporters kawai, mu zama 'yan yin wazifa, zikirin Juma'a, salatin manzan Allah. Wallahi faɗa Alhaji Shehu ne, Alhaji Shehu namu na gida. Wata rana muka je da wata bayani, sai ya ce ai kun sa abin da yake faruwa, ya ce duniyar nan ta daɗe ne, ko ba haka ba? Ya ce saboda shekara 1444 ko da 45 a yanzu, ya ce ba ƙaramin lokaci ba ne. Duk wanda ka gan shi baya kan wannan ɗariƙan nan, to fa yana neman gyara ne. Don haka mutanen da suke kan ɗariƙa su ya kamata su ci gaba da godiyan Allah. Duk wanda baya kan wannan tafiyar ya yi ƙoƙari ya zo ya shiga. Muna gani mutum ya gama zaginmu, ya gama komai, sai ya ce in dai ana son mutanen Allah masu la ilaha illallah, to su ne 'yan ɗariƙa. Ko mun so ko ba mu so ba, wayannan 'yan ɗariƙan sun fi mu ambatan Allah, sun fi mu istighfar, sun fi mu salatin manzan Allah.
Allahu akbar.
Mun ga mutum a Baucin nan, ina maimaita wannan kullum, a Baucin nan, a nan anguwa kusa da Malam Burhanuddin, wani mutum aka matsaye shi aka ce mun sallah, mun sallah, mun sallah. Wani bawahabi da ya ji haushi ya ce jama'a, wallahi mun sake sunnan manzan Allah. Ya ce domin 'yan ɗariƙun nan da muke zagin su, wallahi sun fi mu riƙe sunnan Annabi Muhammadu. Ya ce kun taɓa ganin ɗan ɗariƙa malaminsa yana wazi yana cewa ka tsaya, ka tsaya, ka tsaya, ka yi mu tsaya mu yi sallah tukuna? Ya ce isha'in tukuna ƙarfe nawa da ake yin ta? Ya ce in an ce salatin manzan Allah sai a ce na yin ɗariƙa ne, in an ce la ilaha illallah a ce na yin ɗariƙa ne. Ce ina namu take? Dala wannan bai fara ganewa ba. To saboda haka mu gode ma Allah, ga lokaci yayi kuma mutane suna ta ganewa.